Jamila. Lafiya? Ai kin san bai kamata a ce ki zo a cikin wannan yanayi na biki ba. Da kin bari sai an daura aure an yi komai in sun sai ki zo. Kin san ai bai dace ba. Kuma ko da wani abu ne ai da kin turo.
Ni kaina na san bai dace ba. To amma tilas ta sa na zo da kaina.
Wani abu ne?
Game da magana auren mu ne, ban jin zan iya ci gaba da wannan.
Me? Amma dai da wasa yake.
Da gaske nake baban gida.
Me dalili?
Ina da dalili wanda na tabbatar in har kana so na za ka yarda da dalilin da zan gaya maka.
Ina sauraron.
Ni budurwa ce wanda kuma wata rana ina so na ga na zama uwa. Na je asibiti gurin malamar asibiti. Ta ce min akwai abubuwa uku da zai iya kasancewa wanda idan na aure ko na haifi ɗa mai cutar, ko kuma ni kaina na kamu da cutar, ko kuma mu bi hanyar da kwata-kwata ma ba za mu haihu. Wanda ni kuma a gaskiya burina na ga na haifi, na yi aure, na haifi ɗana na ɗauka.
Jamila, idan baki manta ba, da ni da ke mun yi wannan magana, kuma na kawo miki hanzari akan abubuwan da suke tattare da yiwuwar auren, wanda kuma ke ɗin nan kika ce kin ji kin ɗauka za ki iya. Amma kuma yanzu Jamila ga kin zo kin canza magana. Abin da kika faɗa gaskiya ne, kin gane? Saboda haka yadda kika faɗa, mace za ta iya haihuwa ta haifi ɗa mai cuta, ko kuma ta kamu da wannan cuta, ko kuma ta bi hanyoyin da ma ba za ta haihu ba. Duk gaskiya ne. Amma duk da haka Jamila, ina jin akwai abin da ta manta wanda ba ta gaya miki ba. Wato wacce take da juna biyu za ta iya amfani da ƙwayoyi na magani wanda zai rage yiwuwar kamuwar abin da za ta haifa daga wannan cuta. Saboda haka Jamila, muna da wata dama a tsakaninmu.
Baban gida, ka yi haƙuri, gaskiya ba zai yi.
Jamila.
Baban gida, ina mai baƙin ciki da wannan ba. Kuma
Wai me yasa yarinyar nan za ta yi mana haka ne?
Ni kaina na yi mamaki.
Ina ce a nan gurin likita ya tace min za su iya yin auren nan. Kuma yanzu shi kenan sai abu ya riga ya nisa sannan a ce min wai abu ba zai yiwu ba.
Wato kin gane jiya ne magana da likita. Bayanin da ta min cewa kuskure fa kamar namu ne. Domin akwai buƙata a nemi yarjejeniyar ma'auriya da ma'auri kafin a yi zancen auren nan. Wannan shine abin da ta bayani. Kuma kamar da take cewa tunda yarinya ta turje, to fa tana da yancin da za ta zaɓi abin da ya fi mata. Na haka shi da ƙyale ta ta zaɓi rayuwa wadda ta dace da ita. Ai ina fata kin fuskanta.
To yanzu Alhaji shi kenan duk illahirin abin da aka haɗa, kuɗin nan da aka kashe da dukiyar nan duk da aka yi, shi kenan abin ya riga ya tashi kenan a tutar a banza. Shi kenan ni kuma na riga na zama abin dariya kenan a gari. Duk inda na wuce ana min dariya ana zunɗe na.
Hajiya, duk wannan magana aje ta haƙuri zaki.
Mariya, lafiya dai? Me yasa nake kike kuka?
Baba, ai dole in yi kuka, baba, dole in yi kuka.
To saboda me kuka, Mariya?
Baba, saboda na rasa baban gida, an kwashe min baban gida. Baban gida shi ne farin ciki na, babu wata ta zo ta.
Share hawaye ki daina kuka. Ai auren baban gida da Jamila, ai an fasa shi.
Ni ke cewa baba.
Ai kin ji abin da nace.
To ai na ga su riga sun yi nisa, baba.
Wannan duk bai dame ki ba. Ki yi murna, baban gida ya zama naki. Sauran magana kuma ki bar ta a hannuna.
To shi kenan baba, na gode, Allah ya saka.
Haba Jamila. Jamila, yanzu don Allah don Allah haka za ki mu? Ni Jamila, kin ga bayan da aka yi na kukuta na sa aka haɗa kayan nan. Jamila, yanzu ki ce kin fasa. Eh Jamila.
Ki haƙuri don Allah Umma, ki gafarta min. Ni kaina ba a san raina ne haka ba.
To, ban gafarta miki ba ya zan yi. Allah ya shirya mana ku. Allah ya shirya mana ku. Kai.
Salamu alaikum. Hakika na ji daɗin shiga wannan ƙungiya tamu ta masu ɗauke da ƙwayoyin cutar ƙanjamau. Baya da aka gwada ni aka ga ina ɗauke da ƙwayoyin cutar ƙanjamau, sai na rinƙa tunanin kamar rayuwata ta zo ƙarshe. Aikin da nake ma kwata-kwata sai na daina. Amma da na shiga wannan ƙungiya tamu, sai na gama ashe ba haka abin yake ba, ashe ba ni kaɗai ba ce. Ga mu nan dukanmu muna ci gaba da rayuwarmu tare da shan magunguna da aka tanada. A halin yanzu kan na koma bakin aiki. Matsala ɗaya ita ce, duk da cewa akwai magungunan da za ka sha su ƙara ma ƙarfin jiki, sai dai kuma sun yi tsada.
Ya na ga kwana biyu ba na ganin ka, kuma yanzu na ka dawo ka murmure jikinka.
Wato bayan da jikina ya tsanani da na kasance cikin tari
Wasu alamun ƙuraje na neman fito mana jiki. Wato sai ina zaune a gida, wata ƙungiya mai faɗakarwa suka yi suke shiga gida gida suna faɗakar da mutane. Suka same ni, suka yi man bayani cewa zama a gida ba shine nawa ba. Abin da ya dace da ni, wato in tafi asibiti, in je inda za a duba a bani magunguna wanda za su rage zafin wannan cuta. Bayan da na je asibiti aka duba ni, aka bani magunguna, kuma na yi amfani da waɗannan magunguna. Bayan na yi amfani da waɗannan magunguna, sai ya kasance wato wannan zafin ciwo da ke damuna a da sai ya sauka, wanda ya kasance yanzu har gona nake zuwa.
Ka fita daga banɗakin?
Wallahi. To ya ke, ina ganin fa wannan shine haɗuwar mu ta ƙarshe.
Saboda me haɓa ya za ka yi min haka?
So a zahirin gaskiya ya kamata a sanar da ke, saboda ni ɗin nan likita ya auna ni ya gano cewar ina da ƙwayoyin cuta na ƙanjamau.
Kanjamau? Ya kai mu haka dan Allah dan Annabi, kanjamau fa ka ce?
Kuma a halin yanzu ne alkawarin ba zan tafi ni kaɗai ba sai na samu abokan rakiya.
Yanzu kana da ita?
Ƙwarai da gaske, ai ba ma ni kaɗai ba, ke ma kina da ita.
Ina da cutar kanjamau. Ya za ka yi min haka dan Allah, ya za ka yi min haka?
To yanzu kina nufin tafi ni kaɗai in bar Saboda haka ni bari in fasa sai mun haɗu a ƙarƙashin.
Lariya, wannan yake damun ki ne? Na shigo gida kin ki magana, kuma yanzu kin fita gida kin zo kin zauna. In ba mu abin da ke damun ki ba za ki jawo. Kin ga idan ba za ki mu abin da ke damun ki ba, ta mu je mu kwanta. Sai sun yi sabon kin damun. Haba Lariya, haba haba Lariya, ta mu. Ina jin ki ne sai ki bari da
Yusuf, na daɗe ina cutar ka. Na daɗe ina cin amanarka.
Kamar ya fa?
Ni a rayuwata na ɗora kaina abin da mata suke yi na kayan alatu na saka a ciki ko wani abu, na ɗora kaina tilas na yi shi. Na kasance
Yana zai.
mai ba son mazaje.
Bin maza.
Dan Allah. Ran nan kuma na haɗu da wani saurayi. Muka je gama abin da zai yi da ni. Abin da ya gaya min shi ne cewa yana da ƙwayoyin cutar ƙanjamau.
Ƙanjamau? Amma kin cuce ni. Da kin ga da ƙwayoyin cutar ƙanjamau shine zai je ki gaban na.
Sai ka yafe min, ka haƙuri don Allah.
Amma kin cuce ni Lariya. Dole ne gobe sai mun je asibiti an auna na an auna ki.
Alhamdulillah da na.
Malam, kamar yadda muka yi bayani da kai a baya kafin a wato lokacin da kuka zo a wannan gwaji. Kamar yadda kuma kai alkawari, sakamakon ya nuna cewa ba ka ɗauke da wannan ƙwayoyin cuta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bayan wannan kuma, kamar yadda ka yi alkawarin kare kanka nan gaba. To yanzu za ka dawo bayan sati 6 domin a sake gwada ka. Sai kuma Hajiya Lariya.
Ni kuma ba.
Ke ma kamar yadda kika yi alkawari, Ko da mutum yana ɗauke da wannan ƙwayoyin cuta, ba wai yana nufin shi ne ƙarshen rayuwarsa ba. Don haka ke kuma sakamakon ya nuna mana cewa wato kina ɗauke da ƙwayoyin cuta.
Doctor!
Kin san da ya zama su ba ka yi.
Doctor! Doctor! Ya za a yi, ya za ka yi min haka, dakta? Dakta, ne yanzu ya za ka yi min haka, dakta? Ka zuciya mutumin ba na ba dakta nan ana ka ga ciki. Dakta! La ilaha illallah.
Listen, listen.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga wani ya kai kai na ya kai kai na na.
Mariya, Mariya, listen, listen, listen.
Dakta! Dakta, za ka kace min shiru, ina ne na yin shiru.
Tsaya, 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 tsaya. Maganar cewa a zuƙe jinin ki ba ita ce amsa ba.
Dakta, a zuke dakta.
Listen. Akwai hanyoyi da dama da za ki bi wajen surviving ɗin wannan abin da kike tare da shi. Amma wannan abin da kike yi ba shi ne zai miki magani ba.
Dakta, to ya kake son yi, dakta, dakta, ya ba ni da.
Hajiya mai lafiya.
Alhaji, yanzu shi kenan. Shi kenan yanzu ne har in mutu ba zan ga jika ba. Yanzu har in mutu ne ba zan ga jika na ba saboda Allah. Haba.
Ki riƙa kwantar da hankali. Duk abin da zai faru gaba muƙaddari ne daga Ubangiji. Amma a matsayin ki na musulma mai imani, sai ki fawwala wa Allah lamarin. In dai kin dogara da Allah, ba za ki taɓe ba.
Ayya baban gida, ka cuce ni, ka cuci rayuwarka, ka cuci mahaifinka. Yanzu wani irin rayuwa ce wannan saboda Allah da Annabi?
Ki daina kuka. Yanzu ke kuma in za ki kuka, sauran sun yi wa zai ba su haƙuri? Kwantar da hankali. Allah zai miki maganin abu. Yi mana gaba ɗaya.
Mariya! Mariya! Yau, dama babu da Allah kin ga Mariya?
Lafiya? Me haka?
A lafiya kalau, ba wani abu. Kawai neman ta nake.
Ni ban ganta ba, duba ta a cikin gida, tana cikin.
Mariya! A tsakar gida?
Eh.
Mariya! Mariya!
Mariya! Mariya! Mariya! Mariya! Mariya! Mariya! Mariya! Mariya! Mariya!
Wallahi ma ke bin magana.
Ni ne baban gida, masoyinki, abokinki kuma dan uwanki.
Na ji kamar kana soyayya soyayya. Baka taɓa gaya min wannan magana ba tun da nake da kai a rayuwarka sai yanzu.
Jira nake lokaci daidai lokacin da ya kamata in gaya miki.
To ni yanzu ai bana buƙatar komai a rayuwar duniya, mutuwa kawai nake sha'awa.
Mariya, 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 dan Allah ki tsaya. Wallahi tallahi ina son ki, ina son ki, ina son ki so na hakika.
Sun samu alƙawari wanda ba za ka taɓa saɓa min ba, ko me zai faru a cikin.
Na da alƙawari zan so ki, zan aure ki, zan zauna da ke na har abadan abada. Kuma wallahi ba zan canza ba.
Ka yi alƙawari?
Eh, na yi alƙawari.
Jerin ɗakin masoyiya, baya armashi, wata ba ta ado, Allah sarki.
Da kin gina kira, nan ba ki gaba da ban ki tsara, ba ki ishara, da sauran mata na duniya.
Aiki kwikwiyo, alhaki kwikwiyo.
Jerin ɗakin masoyiya.
Baya armashi, baya armashi. A zama ƙyale, domin
Da a bar mu mu ɗaure da halaliya.
Aiki kwikwiyo, alhaki kwikwiyo.
Jirgin ɗakin makauniya.
Baya armashi, baya armashi. Yayi makanta, ido na fahimta, soyayya tsafta, iyayya ba tsafta, idan ka gane ka durkusa.
Haki kwikwiyo, alhaki kwikwiyo.
Tseren ɗakin makauniya.
Haki kwikwiyo, alhaki kwikwiyo. Baya armashi, baya armashi.
Zirin ɗakin makauniya.
Baya armashi, baya armashi. Jirgin ɗakin makauniya.
Zirin ɗakin makauniya.
Baya armashi.
Baya armashi.
Wata ba ta ado.
Allah sarki.
Asibitin nan sun yarda, sun amince, me zai hana a bar su yi auren su? Ai baki sani ba. Wannan magana ba wani ba ne, Alhaji ne yake da ja akan maganan nan. Kuma amma na ba shi shawara. Na ce miki to tunda haka ne, me zai hana a kirawo ƴan uwan Mariya su zo a zauna a gaya musu halin da suke ciki. Idan sun amince kin ga su kenan.
Haka.
Eh, shi kuma Alhaji abin da yasa yake da ja akan maganan nan saboda yana gudun abin da zai faru baya kada ya sake faruwa. Abin da isa kenan.
Hakan ya yi daidai, Hajiya. In kika turo su suka zo wajena, ni kuma zan san abin da zan gaya musu.
Ai abin ya yi wuri da yawa.
Hajiya.
Ai bari za ki yi tukunna. Sai komai ya yi daidai ɗin tukun, amma kar a gaya musu yanzu.
Hajiya, kin ga ko damun da yaran nan suke yi? Hajiya, kin ga damun da yaran nan suke yi?
Kai.
Ai gara in kira su. In gaya musu. Ko hankalin su ya kwanta, ni ma nawa ya kwanta. Oh, sun dame ni fa.
Yara, yaran nan.
Na kwana.
Lafiya ba, lafiya ƙalau. Madalla. Yau ba su
Ko Mariya na ciki?
Ban gane ki ba.
Dama ni ce wacce yaya ta kawo Mariya gida. Lokacin ta kawo ta bana nan, ina makaranta. Yar na dawo ta min bayani saboda na ji yadda zaman yake. Shi yasa nace bara in zo in dan muku bayani.
Mariya ai mun kore ta.
Kora?
Ras. An mata fata-fata. Ita zo za ta goga mana tsiya? Ai da haka muka ce ta tafi.
Kora? Dama shi ne wannan cuta ba a cin tsangwama. Kuma wannan cuta mu'amala kada mai wannan cuta ba ta sa ka ɗauki wannan cuta in ba tare da jini ya haɗu da jini ba. Sai kuma in an haɗu mace da namiji shine ake ɗaukar wannan cuta. Tsangwama zai iya sa mai wannan cuta ya shiga wani hali na ciwon zuciya har ma ya kashe.
Ko ciwon bai tashi ba, in aka tsangwami mutum yakan haɗu da wannan.
Ƙwarai, yakan rame ya lalace ya haɗu da ciwon zuciya ya mutu. Shi yasa na ga ya dace in zo muku bayanai saboda ku kula da ita.
To mun yi ba daidai ba gaskiya. Mun yi kuskure. Gaskiya mun takura yarinyar nan. Ai ni gaba ɗaya tsangwama ta ne muka tsangwame ta muka yanzu dai sun yi daidai. Wannan zuwan naki ina da amfani. Dan ni wallahi tallahi da yanda na ɗauka tsakanina da mai wannan ciwon sai dai in hango. Sai dai in hango shi. Amma ba dai ni da shi ba. To.
Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, wannan magana ta ce ta sanya ya mun zuciya na, hankali na ya kwanta. Zan koma can gidan Samariya zan ba da haƙuri wannan da Allah. Kin yi daidai. Don hakika yadda muka yi mata mun takura ta.
To gaskiya ba daidai ba ne ba wannan gaskiya. Takura da
To kin ga wannan abin da kika kin yi daidai, Allah ya miki albarka. Ki ga ciki. Ai gaba ɗayan mu ni ma ina dawowa duk gaba ɗaya da ni da matar gidan za ki haɗa miki mana. Amma ina muka ɗan wala yare na abu mu kyauta mata ba. Eh, ma da lahiya na dawo. Eh, ke ki ciki. Ai ke ma gidan ku ne.
Tura kwana kaɗan fa a sake a lalle.
Ka san abin da yake damuna ne ni yanzu. A ce wai za a ɗaura min aure amma ba mahaifiyata.
Haba, kada ki manta. Akwai ɗan uwa da abokan arziki wanda su duka za su tsaya miki a bikin nan. Ba sai kin damu kanki.
Amma dai ba kamar ƙwarin gwiwa da za ka samu daga wajen mahaifiyarka.
Eh, haka ne. Amma duk da haka baya ga wannan akwai kuma ƙwarin gwiwa da ni ma zan tsaya wanda kin san kuma ya fi kowanne.
Na san da haka, amma gaskiya ne abin yana min ciwo sosai. Mahaifiyata yanzu a ce za a ɗaura min aure mahaifiyata ta gudu ta bani.
Da Allah ki share wannan magana. Ina so da Allah kada ki damu. Kuma ki yi min alƙawari cewa ko da Allah zai kawo ta, dan Allah kada ki guje ta, kada ki tsane ta, kuma kada ki ce za ki mata wani abu wanda ranta zai ɓaci.
Abin ne ka san ai da ciwo ko?
Na sani haka ne, amma dai ki min alƙawari.
Shikenan. Na ɗau alƙawari kuma ya wuce.
Komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Ya mutum da ana ta za a je a sayo sabulu. Wallahi wani gidan za a leƙa. Wani gidan za a leƙa. Uba uba uba. Amu alaika salamu. Sai yanzu kika dawo? Ha? Lafiya ne. Wata sabon wani. Daga ina kike? Kuma ya ma za a ki gudu ki bar yarki. Ki gudu ki bar yarki saboda tana da ciwon kanjamau. Wannan abin ya ban mamaki billahi da wannan abin ya ban mamaki. Yanzu sai ki gaya min daga inda kike. Daga inda kike tunda kin san dai kin gudu kin bar yarki rai a ranta a hannun Allah.
Yaya daga ta kai nake a can ne nake tare da ƙawata wadda muka daɗe da ita.
Oh. Bayan kin san cewar yar taki ba ta da lafiya?
Yaya wallahi ba abin da zan iya yi, kuma ka san mutane za su dinga cewa gashi gashi. Ka san abin da kunya. Kuma don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Ni ba ni za ki bai haƙuri ba, ni za ki bai haƙuri ba. Dan ki da ka san kina ga hakinta. Kin ɗau hakinta. Ko ita za ki je ki neme ta ki ba ta haƙuri. Amma ni mai kika mu.
To ya yanzu ina Mariam take?
Eh, da dai muna tare da ita. Daga baya wasu mutane sun ji suka yi suka ɗauke ta suka tafi da ita birni don su rinka ba ta magani don ta samu sauƙi. Ke, tsaya ma dai tukunna. Tsaya ma dai tukunna. Shin waya ma za a ki tafi ki bar ƴarki a cikin wannan halin? Yi?
Yaya don Allah don Annabi ka yi haƙuri yaya. Allah dan Annabi yaya, dan nonon da muka sha ɗaya da kai yaya. Dan zumunci ka taimaka ka kai ni inda Mariam nan take. Hankali na ko ya kwanta tunda tana da ranta. Allah ya taimaka.
Na ji, na ji. Sai jibi da sa ke jibi ki zo ki samu mu. Sai ki haƙuri gidan ne mun tahi mu ma.
To ina ita yayan nata?
Dan kin ga daga sayo sabulu za a ana wanki ko dabara za a yi za a leƙa wani gidan ne har yanzu ba ta dawo ba.
Ka gaishe ta.
Ta ji da kyau.
Zan koma ta.
Sai jibin.
To na gode.
Madalla.
Allah ya bar zumunci.
Kamu.
Lafiya?
Eh, ba kalau ba.
Kamar yaya?
Saboda yanzu ke ma kina ɗaya daga cikin mu.
Ko suwa kuma?
Mu masu cutar ƙanjamau.
Ƙanjamau?
Eh, ni na gane kaina ina da cutar ƙanjamau, kuma ne alƙawarin ba zan mutu ni kaɗai ba sai na samo abokai. Kuma musamman ku mata irin ku wayanda ba kwa kiyaye kanku gaban maza ko ina. Kin gane? Yanzu kina ɗaya daga cikin ta 15 kenan waɗanda na yaɗa wannan cuta a tare da su.
Kana nufin ina da ƙanjamau?
Eh, mu tafi.
Yau, salamu alaikum.
A shi kenan. Ba ta ku daidai da Mariya. Daman can ba mu. To kuma me zaki? Me zaki? Mariya. Shi ke dan dama haɗa ta zo daidai da zama. Shi ke dan dama haɗa ta. Duk wani abin bakin ka ga. Mariya, ke da ki haƙuri kuma ki yafe mana mu ma don mu mutu kuskure.
Mariya, ki samu sauƙi a ji. Mariya, dan Allah ki yafe min da abin da na miki.
Kuma ne shegen bakin kika da shi ba.
Sharrin shedan ne, Mariya. La ilaha illallah.
Da mun zo ne na faɗi zancen auren su.
To. Aure?
Aure. Aure!
Allah ya sanya.
Da ita da wannan karas ɗin. Insha Allah.
Allah na gode maka.
Ah, wannan abin ya yi. Ke da wannan karas ɗin.
Mariya.
Ke da wannan karas ɗin.
Gode maka Allah, na gode maka. Alhamdulillah.
A to wannan ba wani abu ne za ku yi aure a tsakanin ku. Ma matsalar ita ce kawai idan kika samu ciki, saboda cutar da ke jikinki za ta iya samun jinjirin. Akwai maganin da za mu baki ki sha wanda ba zai cutar ba ta taɓa biyu ba. Ko bayan kin haihu akwai maganin da za mu ba wa jinjirin wanda cutar da ke jikinki ba ta taɓa shi ba, saboda in kina shayar da shi akwai damar ya ɗauka. To amma tun da yake mun ba shi magani, ciwon da ke jikinki ba zai samu biyu ba insha Allah.
Mun gode, mun gode. Ai ba girma ne. Mun gode.
Ne da ko an ce mutum ma ƙanjamau gare shi. Na gani. Amma kuma haka za su yi aure? Allah ya kyauta, ni dai ba ruwa na.
Jama'a, assalamu alaikum. Na yi matuƙar farin ciki yadda mutane, ɗan uwan da abokan arziki suka halarci wannan biki namu. Ko da yake wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. To, ga wanda suka sani zan yi bayani, da wanda ma ba su sani ba zan yi ƙarin bayani. Wato, ni da nan dai da ni da wannan amarya tawa mun samu kanmu a cikin wani haɗari, wato muna ɗauke da ƙwayoyin cutar nan, wato mai karya garkuwar jiki. A bisa wasu kuskure da muka yi a rayuwarmu ya kasance mun samu kanmu a cikin wannan matsala. To jama'a, ku sani ƙanjamau gaskiya ne. Kowa ya kalle ni, ya kalli matata, ya san cewa mu ɗin muna tare da ita, amma ga shi muna mu'amala a cikin mutane. Da a ce wataƙila ba mu faɗa ba, to bai zama dole wasu su sani ba. Saboda haka ina so mu ja kunnen sauran mutane da su kare kansu kuma su yi hankali da rayuwarsu. Jama'a, a kiyaye gaba. Kafin ajiye zan ba wa Mariya, wato matata, ita ma ta ɗan masa gargaɗi ko kuma in ce ta ɗan ja masa kunne a kai.
Jama'a, salamu alaikum. To, a gaskiya abin da mijina baban gida ya faɗa haka ne. Ni na tsinci kaina a cikin wannan cutar da ya faɗa muku. Kuma gaskiya ba ƙarya ba ne ba, saboda na samu matsala ne tun daga gidanmu. Mahaifiyata da ta takura min a dole sai na yi talla. Na je na nemo mata kuɗi na kawo mata. To, kuma ta ce dole in na ɗauki talla nan dole dole sai na siyar. Ko ya ne sai na san na da mata da kuɗi. To, kun ga kuɗin abinci da su yi ba, ai dole za a shiga wata haraka. To, ita ina kiran ku ɗan uwana, ƙawaye na da abokan arziki wanda suka zo suka halarci wannan biki namu. Da Allah ina ƙara ja muku kunne ku kiyaye da Allah. Kuma sannan ina kira ga iyayenmu mata da Allah su daina takura a ƴaƴansu dole dole sai sun yi talla sun kawo musu kuɗi ko kuma neman wani abu makamancin haka. Saboda a gaskiya akwai cututtuka da yawa, kuma ƙanjamau gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ƴan uwana maza da mata. Muna farin ciki da wannan taro da kuka zo. Sannan yanzu muna so mu ga amarya da ango domin za su tashi su yanka kek su nuna wa jama'a farin cikin su na auratayya. To, amarya da ango, muna so ku tashi ku yanka kek domin ku nuna mana farin cikin ku, amma bayan na da uku. Ɗaya, ɗaya da rabi, biyu, biyu da rabi, uku. To shi kenan ƴan uwana, yanzu za mu ga yadda amarya za ta iya ciyar da angonta, sannan shi kuma shi ma yadda zai ciyar da ita. Amarya, muna son mu ga yadda za ki iya ciyar da angonki. Eh, gaskiya gawa ta za ki iya ciyar da shi. Gaskiya za ta iya riƙe shi, gaskiya gawa ta za ki iya riƙe. Ango zai ba amaryan shi kek.
Kenan za ku iya koma ku zauna, mun gode.
Ango da amarya za su fito domin su take su rakashe su gwangwaje kamar yadda muka faɗa. Ango da amarya, bismillah.
Allah ya sauke. Wato Abdulhakim, kai ka faɗa dawo kanka wannan cutar da kake ɗauke da ita. Wato ya kamata a ce da ka je wajen likita ya gaya ma kana ɗauke da wannan ƙwayoyin cuta na ƙanjamau, ka kiyaye kanka daga ciki. Amma sai ka ƙi, sai ka yi ƙoƙarin fita ka ci gaba da nemo mutanen da za ku su kamu da wannan cuta gaba ɗaya. A tunaninka wai kai kar ka da kai kaɗai, sai ka ci gaba da yaɗawa. Wanda a dalilin wannan ka je ka gamu da wani wanda yake da wannan cutar ka sake ɗauka, wanda yanzu Abdulhakim kalle yadda kake ciki. Abdulhakim, yanzu wanda kake tunanin ka yaɗa musu ba lallai yadda kake jin kanka haka su ma haka suke ba. A ka sha maganin ka kuwa? To wurin sa nasu ta kawo ko? Suna Allah ya sauƙi ka ji?
To yanzu kira na za ka yi in zo ko kuma bari na za ka yi ƙarasa mana abinci?
So nake ki tsaya a nan in ce miki waƙa.
Ni dai yanzu abin da nake so, ni dai na gama abinci, ka ajiye wannan gugar ka zo mu je can mu je mu ci abinci.
Ba zan bar gugan nan ba, gugan nan zan tai.
Da Allah, da Allah ka bari, ba na so in ga kana wahala.
Amma duk da haka dai kafin in taho sai na ƙarasa wannan gugan.
To shi kenan, ba in je ɗora kwafin in ka ƙarasa.
Saboda so nake idan na gama, idan kin sa ki fito ki haske, ki fari, ki ja, ki blue, ki.
Ba me ke damun yarinyar nan ne?
Wato wannan yarinya ke gani suna tare da mijinta lami lafiya, saboda haka ya ga duk irin abin da yake mata ba ta santa. Sai ta fita tana bin maza domin ta samu abin duniya. Maimakon ta samu abin duniya, sai ta ɗauko wa kanta matsalar da tafi ƙarfinta. Yanzu tana ɗauke da cutar ƙanjamau.
Ƙanjamau?
Ƙanjamau ne.
Kai, abin babba ne.
Yanzu gashi nan babu wanda yake so ya kula ta, ba wanda kuma yake so ya matso kusa da ita. Kuma shi mijin nata da take ci da shi ya sake ta.
Ya sake ta.
Ya sake ta.
Amma daban tausayi. Amma ni da yanzu shawarar nan da zan iya baki, ki rinka janta a jikinki, don domin ki nuna mata soyayya yanzu. Insha Allahu ba za ta samu sauƙi.
Ya zan yi? Ai dole ne, ai ta riga ya zama tilas. Ya zama haƙuri, ai ya zama dole.
Ni wallahi na yi tsinci, ina ta jiran ka dan Allah ka dawo da wuri ka tattauna wajen
To ba gashi na dawo ba. Zo mu zauna, zo mu zauna, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni duba agogo ne kuma ta ƙi dawowa.
Ya haƙuri. Bai Allah.
Sannan
Yawwa.
dama akwai abu da nake so zan gaya ma.
Wani abu kike so ki gaya?
Dama ina son gaya ma wata magana.
Ina jinki, ina jinki.
Ɗazu da na je asibiti. Da likita ya auna ni sai ya ce ina da ciki.
Me? Kina da me? Da gaske?
Wallahi da gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan Allah kin ga, ki sa abin da za a yi? Wato dole ne yau, dole ne in shirya mana wani abu na musamman da ni da ke.
Kamar me fa?
A ɗaukar ki zan yi mu fita.
Mu fita ne?
Mu ji wato in shirya mana wani ɗan ƙware-ƙware liyafa daga ni sai ke. Kai, amma ne farin ciki. To wai, kin ga, misali misali. A.
Wanda za mu samu shi Yakubu. In mace ce kuma za a sa mata?
Mu sa mata ɗayan.
Ni in mace ce a sa mata Maryam.
Maryam.
Cikin matarka ya kai munzalin haihuwa, sai dai tana ɗauke da cutar tarin TB. Ka san ita cutar ƙanjamau a yayin da ta shiga jikin ɗan adam tana karya garkuwar jikinsa ne. Cututtuka da yawa sukan shiga jikin ɗan adam wanda za su iya yin ajalinsa in har ba a yi maganinsu ba. Ɗaya daga cikin cututtukan da suka shiga jikin matarka shine tarin TB.
Tarin TB?
Ƙwarai, cutar tarin TB.
Dokta, matata ce, dan Allah dan Annabi a taimaka, ai wani abu akai. A taimaka duk abin da ku yi dan Allah.
Kar ka damu. Duk da dai cutar ta riga ta ci ƙarfinta, amma za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun taimaka mata ta samu sauƙi akan wannan abu.
Yanzu tana ina?
Tana ɗakin da muka ajiye ta nan ba nisa.
Ban zan yi zuwa ganta ko?
Za ka iya.
Ya samu.
Ta haifi ɗa namiji.
Kankance, ka ji? Ka biyo ni ku zo tuk tuk tuk. Ka ji? Kaga, kaga, kaga wani mutum can a cikin. Ka gan shi? Kun yi kama da shi? Wancan da ke. Kun yi kama da shi? Eh? Eh?
Eh?
Eh, ko ya sha ruwa?
Na sha ruwa?
Ka sha ruwa?
Ƙishirwa ina jin kuɗi ke ji. Ga ruwa na a kwafi.
Wasu na da ke lokacin da muna abin. Mu je nan asibiti a yi kaza, a yi kaza. Kai lokacin kana ina?
Yana kamar.
Ko kana kwana ɗan gura? Ina zan bari ɗauko abin.
To, ni a bari. Kaga. Ganye, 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 ganye. Yaro yake so ya bi ta, yaro yake. Maza ka kawo mai da ruwa. Maza ya ma da ruwa. Ka sha ku fita. Baban gida. Baban gida. Baban gida.
Jamila. Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Allah ya ji ƙanta, na ji abin da ya faru ne, shi ne ce bari in zo ne mana ta'aziyya.
Amin. Amin amin. Ya mijinki?
Miji. Ai ban yi aure ba, makaranta na koma.
Ai haka nake tunani.
Ya ɗanka, ya jikinsa? Ina fata lafiyarsa ƙalau.
Ah, lafiyarsa ƙalau. Lafiyarsa ƙalau.
Baban gida, na zo na baka haƙuri akan abin da ya faru a baya. Dan Allah kai haƙuri ka yafe mu.
Ba kuma.
Kuma akwai maganar da na zo maka da ita. To amma kuma ka ga kamar ba wai lokacin yin ta ba ne.
Ci gaba, ina jin ki.
Kamar yadda na gaya maka a baya, dalilin da yasa ban aure ka ba, ina tunanin kamar ba zan haifi ɗa ba, ko kuma in har zan haihu to zan haifi mai cuta.
Ƙwarai, kin gaya min. Amma kin san ko a lokacin sai da na miki bayani. Na ce akwai magunguna waɗanda ake ba mata wanda suke da ciki suke da wannan cuta, wanda zai iya hana yaransu ya ɗauki wannan cuta.
To, ni dai yanzu baban gida, don Allah ka yi haƙuri. Kuma ni yanzu in har ka haƙura kana kuma sona, to na amince kawai mu yi aure.
Saboda me?
Saboda yanzu kana da ɗa, kuma zan riƙe shi tamkar ɗana. Na maka alƙawarin idan har ka aure ni to zan riƙe ɗanka tamkar ɗana saboda ɗanka ɗana ne.
Jamila, haka ne, amma ki dan bani lokaci in yi tunani.
To, kana ganin kamar ba zai yiwu ba ne?
Da haka nake nufi ba. Ki dai bani lokaci dai in yi tunani da Allah.
To, shi kenan. Kuma dama zuwa ne in gaya miki cewa na samu miji zan yi aure.
Aure? Waye miji?
Baban gida.
Wani baban gidan?
Baban gida ne wanda kika sani.
Ke, kina da hankali kuwa?
Amma Umma, kafin na shigo ma sai da na tsaya a waje na baba bayanin komai kuma ya gamsu. Ya ce mu kuma na ji Allah ya sanya alheri.
Kinga, na gaji da gafara sabon ga ƙaho bakin je. Je ki yi duk abin da kika san zaki da ya gamshe ki, je ki, Allah ya ba da sa'a.
Umma, ina fatan dai ba fushi kika yi ba.
Wani fushi zan yi? Allah da ya ba da sa'a yan nan.
Sai ruwan salele gangami gangami makaɗin soso salele gangami gangami makaɗin soso.
Sai ruwan salele gwangwani gwangwani makaɗin soso salele gwangwani gwangwani makaɗin soso. Tambaya nake yi, yaya ƙauna ake yi, domin in ina yi, kuskure kuskure kada in yi shi, kai min koyi, kwalliya kwalliya na yi da so.
Ruwa dan aiki na fitar na baki riga ce ta saki zaki ban zaki ban gudumawar ki idan kin amince.
Ki taso in baki bayanin so.
Ni zan baka ga mayafi ka ɗauka, cikin na yi saƙa sai ka yaye ka ɗau damuwar zaki ka sanya cikin ka ka gaggauta ka bani bayanin so.
Ƙauna in kina yi, lalashi ake yi, ka kwanto ki bari na ciya hange hange ki daddena ki da fara furushi ki wanda ke so. Sai ruwan salele gwangwani gwangwani makaɗin soso salele gwangwani gwangwani makaɗin soso.
Yanzu ka taimake ni, ka ɗan ɓangaroni, dan idan shimfiɗa ni, dan zama dan zama dan in more. Zo mu zauna rayuwa rayuwa yanayin so.
Gani na zan yi ganki, karki min sirriki, furta ƙauna a baki, zuciya jijiya zuwa fata, ke kina so rayuwar ƙauna don zaman so. Sai ruwan salele gwangwani gwangwani makaɗin soso salele gwangwani gwangwani makaɗin soso. Sai ruwan salele gwangwani gwangwani makaɗin soso salele gwangwani gwangwani makaɗin soso.
Sai ruwan salele gwangwani gwangwani makaɗin soso sale salele gwangwani gwangwani.
Hello? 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 Hello?
Jamila, Jamila, kamata yi ki kwantar da shi, in ya so sai ki shiga kicin ki mana abinci ko?
To ai ni ba na son na bar shi ne wallahi. Amma dai ina zuwa barin goya shi sai mu shiga kicin ɗin tare ko? Ko baby na? Riƙe wayar ka. Goya ka. Mu shiga kicin mu aiki. Mu je mu dafa abinci. Kai ne za ka dafa. Kai ma yau sai ka taya da abinci. Na gaya maka sai ka dafa kai ma. Sai dai mu fara girki mu biyu ni da kai. Ni da kai za mu girki. Mu dafa abincin mu. Hello?
Riga na sani ba za ka girma ka same ni. Bashir, ina so ka girma ka zama mai faɗakarwa, mai wa'azi ga mutane, mai shirya da mutane barin abubuwa wanda zai kai su ga halaka. Kana ji? Ina so ka fita waje ka samu mutane ka faɗakar da su, ka ja musu kunne, ka nuna musu cewa ƙanjamau gaskiya ne. Kana ji? Bashir, abin da ne a da kada ka maimaita shi. Kaji? Kaji? Bashir, na san ba za ka sami maka
Hello? Laraba, don Allah ne haka ne yanzu ba a gama birthday ɗin nan ba? Eh, gaskiya ya kamata to a kaya da nan kin san ba na son zama gidan nan ne kaɗai. Abin gida. Lafiya? Lafiya? Lafiya ne? Me ya same ka? Sannu.
Lafiya.
To, bari buga ta hajiya waya sai a zo a kai ka asibiti.
To, don Allah idan kin shiga ciki ki ɗauko min bargo, Allah sanyi nake ji.
To, sannu, bari buga waya. Hello? Hello? Eh?
Sannu.
Ina Jamila?
Su Jamila sun je gida su kawo maka abinci. Ka san anan suka kwana.
Ina Bashir?
Duk tare suka tafi gida. Sannu Fati?
Abin da ya ce.
Baban gida na yafe maka duniya da lahira. Ba za ka mutu ba, ciwo bai san da rai yake ba.
Ya haɗe ne na.
Haba Jamila. Wannan kuka ba shi zai kai ki ba. Abin da nake so da ke yanzu, ba abin da za ki masa illa addu'a. Ita ce kawai magani yanzu. Ita ce abincin mamaci. Shi ne ƙauna, addu'a za ki dinga mishi ki daina kuka. Ina so don Allah don Annabi, akwai wata alfarma da nake so ke min ita guda ɗaya. Yaron nan Bashir, don Allah ki bani shi in je in dinga ganin sa, ko hankali na ya dinga kwanciya, ina ganin sa ina jin daɗi ya ɗebe min kewar baban gida.
Dan Allah ki ban min shi. Shi kaɗai zan dinga gani ina jin daɗi. Na ɗauki alƙawarin zaluntar shi amana.
Na ji.
Na je ba komai, amma don Allah ina so duk wani abu da kuke nema ko ya faru, kar ki ɓoye, kar ki ji kunya ba za ki zo ki gaya min ba, ki zo ki same ni ki gaya min. In Allah ya yarda na yi maganin abu. Kin ji ko? Kuma Allah ya taya ki riƙo. Allah ya raya mana shi gaba ɗaya da ni da ke. Allah ya raya shi ya sa mai amfani ne. Allah kuma ya ji kan mahaifinsa. Ki yi haƙuri, kin ji?
Bashir, mahaifinka har ya mutu, ƙoƙarinsa ya ga ya faɗakar da jama'a kan wannan cuta ta ƙanjamau mai karya garkuwar jiki.
Na'am.
Saboda haka yanzu ina horarka akan ka je ka ci gaba daga inda ya tsaya.
Na yi alkawari zan ci gaba daga inda ya tsaya domin tabbatarwa da mutane cutar ƙanjamau gaskiya ce.